Like you see this video, man spray unknown substance on Rep Ilhan Omar during town hall.
S. Secretary Kristi Noem must resign or face impeachment. I don't know.
Oh my God. Oh my God, he sprayed something on her.
I need a napkin to know nothing.
No, we will continue. No, no, no. You need to go get checked. No.
We will continue. These fucking assholes are not going to get away with it.
You need to go get checked. No, you don't know what he.
We're going to keep talking. Just give me 10 minutes. Just give me 10 minutes. I beg. Please don't let them have the show. Please don't let them have the show. Here is the reality that people like this ugly man don't understand. We are Minnesota strong.
Kamar da yadda kuka kalla a cikin wannan faifan bidiyon da muka haska muku, wannan dai ita ce Ilhan Umar, wato rep ce a can ƙasar ta Amurka, a daidai lokacin da take gabatar da wasu jawabai, inda wani ya zo ya watsa mata wani abu a cikin allura, wato sirinji, ya watsa mata wannan abin. To kuma babban abin da ya bawa Ilhan Umar mamaki da kuma irin abin da ya ƙara bawa mutane mamaki shine irin yadda an zo an watsa mata abin, maimakon ta je a mata checking up, a duba ta a ga shin wani irin chemical ne ya watsa mata a jiki, amma ina, kawai sai ta koma ta je ta ci gaba da tattaunawarta kamar ma babu wani abin da ya faru, wanda hakan ne da ya sa mutane da dama suke ƙara jinjina wa Ilhan Umar a bisa irin wannan namijin ƙoƙari da ta nuna akan yadda aka watsa mata abu ba ta tabbatar da cewa ko menene ba, kuma sannan ta dawo ta ci gaba da gudanar da jawabin nata ba tare da nuna wani tsoro ko kuma wani fargaba ba, wanda hakan ya sa wasu da dama suke ci gaba da ƙara jinjina wato ga Ilhan Umar akan wannan abin da ya faru, inda wasu ke ganin cewa tabbas wannan abin da Ilhan Umar ta yi abu ne na bajinta da ta dawo ta ci gaba da gudanar da jawaban nata. To amma kuma sai dai mutane suna ta tambaya akan cewa shin wannan mutumin waye? Who is he? Daga ina ya fito? Sannan me Ilhan Umar ta masa da ya fito ya watsa mata wannan abin? Kamar yadda kuke gani fa, sirinji ne a hannunsa inda yake ɗauke da wani ruwa, wani liquid substances wanda ba a san ko menene ba, ya zo ya watsa mata a daidai lokacin da take gabatar da gabatarwa a Minneapolis a ɗakin taro, yadda take gabatar da wani shiri, take tattaunawa da manema labarai, inda ya fito ya watsa mata wannan abin da ba a san kuma menene ba. Amma dai halin da ake ciki dai, tuni dai jami'an tsaro suka samu nasarar damƙe shi kuma aka miƙa shi hannun hukuma, sannan a gefe ci gaba da bada wasu bayanai da kuma dalilan da ya sa ya zo ya watsa mata wannan abin, sannan kuma menene ma a cikin abin da har ya zo ya watsa mata, inda mutane da dama ke ci gaba da tambayoyi akan wannan abin da wannan mutumin ya zo ya watsa wa Ilhan Umar a daidai lokacin da take gabatarwa. Shin wane ne shi? Daga ina yake? Shin shi ma ɗan Amurka ne da har zai zo ya yi Ilhan Umar irin wannan aika-aika a daidai lokacin da take gabatarwa?